Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin labaran namu na yau. Shugaba Buhari ya jaddada aniyarsa ta ci gaba da kula da talakawa har lokacin da zai sauka daga mulki. Mayakan ISWAP 25 sun nutse a kogin Marte yayin da suka gujewa harin sojoji. Sule Lamido ya ce baya goyon bayan mulkin karɓa-karɓa. A labarin ƙetare kuwa, Amurka ta ce rashawa da rashin shugabanci na ƙwarai ne ke haifar da juyin mulki a Afirka. Sai kuma a fagen wasanni, inda Masar ta nema a ɗage wasan ƙarshe da za su doka da Senegal a gasar AFCON. Tukan labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu, mai karantawa a yau Suleiman Hassan. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ranar Juma'a a ƙasar Habasha ya bayyana cewa ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen fitar da talakawa da marasa galihu daga cikin ƙangin talauci har ya sauka daga mulki. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Femi Adesina ya fitar, Shugaba Buhari ya bayyana hakan ne yayin da yake gabatar da jawabinsa a taron gamayyar ƙasashen Afirka wato AU. Shugaban na Najeriya ya ce za a ci gaba da kula da talakawa tare da inganta sashen ilimi. Ya ce manufar Najeriya shine gina tattalin arziki mai ƙarko, taimakawa marasa galihu da yaye talauci, faɗaɗa aikin noma don samar da isasshen abinci, samun isasshen wutar lantarki da man fetur, ƙara manyan ayyuka da harkar sufuri, inganta kasuwanci da masana'antu, inganta fannin ilimi, samar da kiwon lafiya da kuma samar da tsaro da samun tsarin yaƙi da rashawa. A cewar Shugaba Buhari, Najeriya ba za ta gushe a ƙarƙashin mulkinsa ba tana cimma waɗannan manufofi duk da irin ƙalubalen da ƙasar nan ke fuskanta, ciki har da ta'adin da annobar korona ta yi wa tattalin arziki. Shugaba Buhari ya ƙara da cewa gwamnatinsa ba za ta daina taimakawa talakawa da marasa galihu ba. Ƙungiyar malamai ta jami'o'i a Najeriya wato ASUU a turanci a taƙaice ta nuna shakkunta game da cika alƙawuran da gwamnatin shugaba Buhari ta ɗauka na samar da mafita ga matsalolin da fannin ilimin ƙasar nan ke fuskanta, musamman ma makarantun jami'o'i. Ƙungiyar ta ce za ta fara yajin aikin sai baba ta gani nan ba da jimawa ba. Ta bayyana lamarin da ke faruwa a halin yanzu da abun kunya yadda gwamnatin tarayya ke ci gaba da kare tsarin biyan kuɗi na albashi na IPPIS duk da zargin cewa akwai almundahana a cikinsa. Kamar yadda ya bayyana a cikin rahoton da babban akantan tarayyar Najeriya ya gabatar a gaban majalisar dattawa. A wata sanarwa da ta fitar a ranar Juma'a, ASUU ta nuna fushinta kan yadda aka riƙa zaman sasanci tsakaninta da gwamnati kan yadda za a farfado da ilimi, sai dai gwamnati ta gaza ɗabbaka abin da ta kira wato take ikirari a baya. Akalla mayaƙan ISWAP 25 sun nutse a wani kogi mai zurfi a yankin Marte da ke tafkin Chadi a arewa maso gabashin ƙasar nan yayin da suke tserewa barin wuta da dakarun sojojin Najeriya ke yi musu ta sama. Jiragen yaƙin sojojin, ciki har da Super Tucano dai na rundunar sojin saman Najeriya, sun kai mamaye sansanin 'yan ta'addan a ranakun Laraba da Alhamis a hare-hare da suka shafe tsawon mako guda suna kai musu. Wani jami'in leƙen asiri da ke yankin ya sanar da PR Najeriya cewa jiragen sun yi ta lugudan bama-bamai ta sama a sansanonin da ma'ajiyar 'yan ta'addan na ISWAP. Ya ci gaba da bayyana cewa harin saman da sojoji suka kai a baya-bayan nan ya yi tasiri kan ƙungiyar ta ISWAP. Ya kuma daƙile shirin ƙungiyar na kai wasu manyan har-hare kan sansanonin soji a yankin na arewa maso gabas. To daga batun tsaro sai kuma batun shari'a, inda wata kotu a jihar Kano ta bayar da belin tsohon kwamishinan ayyuka na jihar, Injiniya Mu'azu Magaji ɗan Sarauniya. Kotun mai lamba 58 da ke zamanta a unguwar No Man's Land ta bayyana ko kuma ta bayar da belin ne akan naira miliyan 1 tare da gindaya masa wasu sharuɗa da sai ya cika su belin zai bayu.
Mai shari'a Aminu Gabari ya ce bayan biyan kuɗin da ɗan sarauniya zai yi, sai kuma ya ajiye fasfo ɗinsa na tafiya. Kazalika zai kawo mutane biyu da za su tsaya masa, kuma dole ne na farko ya zama mai garin ƙauyen sarauniya, wato ƙauyen da ya fito. Na biyun kuma dole ya zama limamin garinsu ko kuma kwamandan Hisba na garin. A ranar 27 ga watan Janairu da ya gabata ne dai 'yan sanda suka kama Injiniya Mu'azu a birnin Abuja. An kuma mayar da shi jihar Kano, inda 'yan sanda suka gabatar masa da tuhuma-tuhuman da ake yi da ake wato zargi a kansa na keta mutuncin gwamna Abdullahi Umar Ganduje. Rundunar 'yan sandan jihar Imo ta kama wani mai suna Deberechi Chukwu a bisa zarginsa da hallaka tsohon jami'in 'yan sanda a yankin Mbala da ke ƙaramar hukumar Oguta ta jihar. Mike Abatem, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Imo, ya ce an kama wanda ake zargin ne yayin da yake yunkurin tserewa daga jihar. Kakakin rundunar ya ce Chukwu yana ɗaya daga cikin 'yan gidan yarin da suka ɓalle gidan gyara hali na Imo, inda ya ce ya haɗa kai wurin kashe-kashen jami'an tsaro a jihar. Kakakin 'yan sandan ya ce an kama wanda ake zargin ne yana ƙoƙarin tserewa daga jihar. Bayan samun bayani ne kuma kwamishinan 'yan sandan jihar CP Rabiu Usaini ya yi saurin tura rundunar 'yan sanda zuwa unguwar Angwa, inda suka yi ramda wanda ake zargin wato da wanda ake zargi da yin aika-aikar. Tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido ya ce baya goyon bayan mulkin karɓa-karɓa. Ya bayyana hakan ne a wata hirarsa da tashar BBC Hausa. Ya ce idan an zo batun karɓa-karɓa zai ce shi bai yarda ba. Kamata ya yi a kalli duniya yadda take, ko ina an ci gaba, ko ina ana maganar gina ɗan adam ne. Don haka ya kamata a ga cewa mai za a iya yi domin ci gaban Najeriya a matsayinta na jagorar baƙaƙen fata. Ya ƙara da cewa a halin da ake ciki babban abin damuwa a wajen zaɓen shugaba shine nagarta, ba addini ko ƙabila ko kuma sashin da mutum ya fito ba. Tsohon gwamnan na jihar Jigawa ya kuma yi wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shagube game da cire tallafin man fetur. Yana mai cewa a baya shugaba Buhari ya riƙa ƙaryata jam'iyyar PDP game da tallafin na man fetur, amma yanzu shi da kansa ne ya yanke wato batun yake batun tallafi na mai ɗin. To a labarin ƙetare kuwa, kwamandan rundunar sojin Amurka da ke nahiyar Afirka Janar Stephen Townsend ya bayyana rashawa da rashin shugabanci na ƙwarai a matsayin sababin juyin mulki a wasu ƙasashen Afirka. A cikin shekaru 2 da suka gabata dai an yi juyin mulki a ƙasashen Mali, Chad, Gini, Sudan da kuma Burkina Faso. Haka zalika an yi yunƙurin yi amma ba a yi samu nasara ba a ƙasar Nijar da Gini Bisau. A ranar Alhamis yayin jawabi ga manema labarai ta yanar gizo, Janar Townsend ya bayyana cewa gwamnatin Amurka na Allah wadai da juyin mulki da ke faruwa a nahiyar Afirka. Ya ce Amurka bata yarda da canjin gwamnati ta hanyar juyin mulki ba. To a fagen wasanni kuwa, wasu mazauna Kamaru mai masaukin baƙi na gasar cin kofin ƙasashen Afirka ta AFCON 2021 sun bayyana halin da suka shiga bayan doke tawagar ƙasar da Masar ta yi a wasan su na yammacin Alhamis. Bayan shafe mintuna 90 ana gumurzu babu wanda ya yi nasara dai, alƙalin wasa ya ƙara minti 30 inda a nan ma ba a samu wanda ya yi nasara ba har sai da aka je bugun fenariti, inda a nan ne Masar ta doke Kamaru da ci 1 wato 3-1. Yanzu dai Masar za ta buga wasan ƙarshe ne da Senegal a ranar Lahadi. Golan Masar Gabaski ya yi ƙoƙari ta hanyar kaɗe ƙwallo biyu yayin da ɗaya ta tsallake saman raga. A wani ɓangaren kuma Masar ta yi kira ga masu shirya gasar cin kofin Afirka da su jinkirta wasan ƙarshe da za a buga a ƙarshen wannan mako da Senegal domin ba su ƙarin lokacin shiryawa bayan da suka doke Kamaru a bugun fenariti a wasan kusa da na ƙarshe a ranar Alhamis. A cewar mataimakin kocin Masar Diya Al-Sayed, ina so in bayyana wa dukkan hukumomin CAF cewa Senegal ta samu ƙarin kwana guda domin yin atisaye. Saboda haka watakila mu buga wasan ƙarshe a ranar Litinin. Masar dai ta ci 3-1 ne a bugun daga kai sai mai tsaron raga bayan mintuna 120 babu wato babu wadda ya yi nasara a Yawunde, yayin da Senegal ita ma ta doke Burkina Faso da ci 3-1 a cikin mintuna 90. To waɗannan tagwayen rahotanni na wasanni su ne suka kawo ƙarshen labaran da muka yi muku tanadi a daidai wannan lokaci. Amma kafin mu sallama da ku, kamar yadda muka saba tunatarwa, Za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu da suka hada da wato a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, Twitter, YouTube da sauransu duk at Unity TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, ni Suleiman Hassan da na tace na kuma karanto muku labaran nake ci gaba da kiran masu sauraro a ci gaba da kasancewa da ta shirye-shiryen tashar Unity TV murya cikin nazari daga nan birnin Jos a jihar Plateau, tsakiyar tarayyar Najeriya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.